لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. آمين. الرابع عن أبي مسلم وقيل أبي إياس سلمة بن عمرو بن الأكوع رضي الله عنه أن رجلا أكل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بشماله فقال: كل بيمينك. قال: لا أستطيع. قال: لا استطعت. ما منعه إلا الكبر وما رفعها إلى فيه. رواه مسلم. الرابع، hadisi na huɗu a cikin jerin babin da yake magana akan kiyaye sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. An karɓo shi ne daga Abi Muslimin, Abu Muslim ake sha da shi ko kuma ana ce da shi Abu Iyas, shine Salamatu bin Amr bin al-Akwa'i, Salamatu dan Amr dan al-Akwa radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. To shi Salamatu bin al-Akwa'i sahabi ne na Annabi alaihi salam wanda ya masa mubaya'a a Hudaybiya. Bayan ya masa sai sake cewa zo ka mun mubaya'a, ya zo ya yi, sai sake cewa zo ka mun mubaya'a. Ya yi wato a farkon mutane, a tsakiya, a ƙarshe, da sai da ya yi da na farko, ya yi da na tsaya, ya yi da na ƙarshe. Shi kuma jarumi ne, amma Allah maɗaukin sarki ya hore masa gudu, shi kuma gudu Allah ya bashi. Fito da wannan baiwar ya sa Annabi alaihi ya ce masa mubaya'a, ya kuma yi, ya sake ce masa, yana suna masa akwai wani abu da yake da shi wani musulunci ya yarda da shi, gudu na kafa sosai. Bai san gajiya ba, kuma bai san wai nisan tafiya ba, in dai gudu ne. Bayan an dawo daga Hudaibiyar, kafin a zo Madina, a hanya aka samu wata hadisa, barayi sun tare waɗansu sun ƙwace musu kaya. Sai ya ga Annabi alaihi salamu, sai ce ai sai jarumai su bi su. Salamatu ibn al-Akawai kawai sai ce ai sai a aje doki, shi ba doki zai shi ba, ta kafa ya bi, sai da ya cin musu, ya kama su, kwakwace kayan. Sannan waɗanda suke hannunsu suka yi gaba a guje, nan ma ya sake bin su. An ce tun asuba sai da aka yi faɗuwar rana yana bin su a ƙasa, kuma ya sake cin musu, ya ƙwace duk kayan da suke da shi, ya taho da shi, ya zo ya samu Annabi alaihi a sansani, ya ce ga su. To wannan tafiyar da sai wani sahabi ya so ya gwada shi, sai ya Rasulullahi, ina so mu yi tseren gudu ni da Salamatu ibn al-Akwa'i. So da ya ga ya kwana ya gudu, ya kwana ya wuni yana gudu, mai tsere da shi. Sai Annabi alaihi ce bismillah. Da aka yi zuba ɗin kuwa, ai sai dai ya kalli ƙorarsa tun ya tsere wancan. To baiwa ce, kuma abu ne mai rana, musamman a lokacin yaƙi, wanda yake mai gudu yana da gudunmuwa da zai bayar sosai. To shi wannan sahabi radiyallahu anhu shine shi anna rajulan akala inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shimalihi. Wani mutum ya ci abinci a gurin Annabi alaihi salam da hannun hagu yake ci. Faƙala, sai Annabi ya ce da shi: kul bi yaminika, ci da hannun dama. Ƙala la astadi'u, ya ce ba zan iya ba. Ƙala lastada'ata, sai Annabi ya ce to kada Allah ya sa ka sami iko. Shi na magana ta ƙare. Ma mana ahu illal kibru, ba abin da yana shi sai girman kai.
Haka ya faɗa ya gamu da tsautsayi. Shi yasa ake son in an yi wa mutum nasiha ya karɓa, balle a ce annabi ne alaihi salam ya gaya masa. Duk inda nasiha take to karɓi, kar ka ce kai kana kan wani abu ba za ka karɓa ba. Alamu ne na girman kai wannan, da kuma jiji da kai, mutum yana jin ya isa, ko ba wanda isa ya gaya masa ya ji. To haka in aka ce wani abu kaza da ake ganin kana yi bashi, ko kuma kaza da baka ya kamata ka ce, mutum ya gode, ya ƙoƙarin gwargwadon ikon sa yi, in na bari ne ya bari. Amma da baya karɓar nasiha to ya shiga cikin jerin mutanen da Allah ba san su yake ba. Duk wanda ya karanta Qur'ani ya duba ya ga al'umman da aka halaka zai ga wannan. Duk al'ummar da za a halaka ta, in bala'in ya taho, in annabin zai bar gari, sai ya ce da su nasahatu lakum walakin la tuhibbuna nasihina. Na muku nasiha, na ga muku gaskiya, sai dai ba ku san masu nasiha. Yana fita bala'in zai shafe su ga baki ɗaya. Kuma ta duba Adi zai ga haka aka yi, Samud haka aka yi, duk sauransu haka ake. Shi isa ba a ƙin karɓar nasiha. Ko da akan gaskiya kake, akan wani abu kaga ba laifi, karɓi nasihan nan. Imam Malik radiyallahu anhu yana zaune a masallacin Annabi alaihi yana ba da karatu. To sai aka shimfiɗa masa shimfiɗa haka, ta bambanta ta ɗaliban, akwai yadda darduma misali yana kai. Sai Hatamul Asami ya shigo. Hatamul Asami kuma almajirin Shaqiqul Balahi ne. Da ya shigo Madina sai ce ina ne nan? Sai Madina ce. Sai wace? Sai ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to a kai ni in ga katafariyar fadar Annabi alaihi salam. Ya ce masa ai babu. To a gaina in ga katafariyar fadar sai na Abubakar radiyallahu anhu, a ce babu. A kai ni in ga katafariyar fadar sai na Umar radiyallahu anhu, babu. Daga ta sai na Usman radiyallahu anhu, babu. Daga ta sai na Ali, babu. Sai ce to ko mutan Madina da wa kuke koyi? Wannan gine-ginen da kuka ya saba wa wanda wayannan bayan Allah biyar suka rayu a kai. Amma yana da abin tsauri ne. To ya je masallaci ga Imam Malik a wannan shimfiɗa, sai ce Maliku, kai kake zama a shimfiɗa ta saba ta almajiranka? Ai da za ka bari. Imam Malik ya ba shi ansa, ya ce wannan shimfiɗar da nake zama bai laifi ba laifi ba ce, ko ba makaruhi ba ne, ba karhanci a ciki, ba komai, daidai nake yi, amma daga yau na daina saboda nasiha kanmu, kada in shiga cikin wanda ba sa son nasiha. To naka ake tsoron wannan. Shi annabi ne ya gaya masa alaihi salamu sai ya ƙi, shi kuma alaihi salamu sai ya gaya masa wannan kalmar. To don haka fa ma rafa aha ila fihi, bai sake daga hannun ya zuwa baki ba, ya kambale, shi kenan ba zai motsa hannun ba, ya gama. To kuma in aka mutu sai kuma ya san yadda zai yi. Amin. Sannan shari'a wacce annabi alaihi salatu wassalam ya zo da ita, ta zo mana da abubuwa na daidai, na ɗaukaka, na ci gaba. Saboda haka mutum yana da hannaye guda biyu, da dama da hagu. To a sunnar musulunci duk wani abu mai muhimmanci da dama ake yi. In za ka karɓa da dama za ka karɓa, in za ka bayar da dama za ka bayar, in za ka ci da dama za ka riƙe, in za ka sha da dama za ka yi, in sa tufa za ka yi hannun dama za ka fara sawa, in wando ne kafar dama za ka fara sawa, in takalmi ne kafar dama za ka fara sawa. Duk wani abu mai muhimmanci da dama ake yi. Abubuwan da suke kuma na kau da ƙazanta da makamancinsu, su kuma da hannun hagu ake yi. To yin mu'amala da dama inda shari'a ta ce yana cikin tsarkin hannu, ba wai sai tsarki na fili da ake wanke ba, yana cikin tsarkin hannu. Saboda shi hannu yana da tsarki da ake so a kiyaye. Kaga mutum ya ɗauki alƙalami ya rubuta littafi ko wani abu mai dafi da zai ɓata al'umma, wannan hannun nasa ƙazamin hannu ne. Ko ya sigineca a fidda wani abu na ƙarya na kuɗi, wannan hannun nasa ƙazamin hannu ne. Ko ya sata sigineca, wannan hannun nasa ƙazamin hannu ne. To ko ya daki wani abu Da ba a yadda ya daka ba, ko ya shafi wani abu da ba a yadda ya shafa ba, ko ya ɗau wani abu da ba a yadda ya ɗauka ba, to duk wannan hannun ya zama mai datti, datti na ma'ana. Sannan in kuma akwai wani abu na tabo na wani abubuwa da ya tattaɓa su kuma nan za a ci abinci sai an wanke hannu, an gama a siɗe a wanke hannu. Amma dama da ita ake abubuwa masu muhimmanci, hagu kuma abubuwan da suke na kau da ƙazanta da makamantansu da su ake amfani, ita ce sunna. Amma a yanzu da yawan mutane wurin irin wannan gururin yana ɗaukan su, musamman matasa, sai ga duk abin da za a yi da hagu ake, da za a yi da hagu ake, wanda ba daidai ba ne wannan. Da akwai waɗansu gurare a ƙasar nan da idan an je koyan aiki to fa kowa da hannun hagu zai ci abinci, ita ce ƙa'ida. To iyayenmu a wannan lokacin wanda su ma sun yi aikin, sun yi ritaya, da limamai da dai iyaye namu na Kano sosai a lokacin, aka tashi tsaye, aka shiga aka fita, sai da aka soke wannan ƙa'idar cewa harkar ce ba za ta yi ba sai an ci abinci da hannun hagu, ba daidai ba ne haka kurin a shigo da abin da ba shi da larura. To yanzu da yawa duk wanda ka ce masa ci da hagu ko sha da hagu sai ce maka wai du ɗaya ne. Tunda Annabi alaihi ya zo da bambanci, dole ka yarda da bambanci. Sannan Ubangiji ya gaya mana akwai mu'amala da zai wa halitta yin kiyama ta tashi. Akwai takarda da ake rabawa. Duk wanda takardarsa ta shiga hannunsa na dama, to nan ya yi sa'a zuwa duniya, ya ci riba. Wanda kuwa ta shiga hannun hagu, to ya asara. To yin gaban da za ka dinga yi da dama, kai ta yi domin fatan in wannan ranar ta zo mutum ya karɓi takardarsa a hannun dama. Saboda ba dabara ba ce, idan ba a son ya karɓa ta daman, dama ce za ta makale, gam za ta makale a jikinsa, dole hagu ɗin ce za ta zo. Wani ma ba hagu ɗin zai karɓa ba, wara a zaharihi ne, sai an buga hannun nasa ta ƙirji ya fita ta baya, tana murɗa kansa kamar roba, sannan ya karɓi takardar, shine wara a zaharihi. Wanda kuma zai karɓa bishi malihi, shi zai dinga ya dinga cewa ya laita ha kanatil qadiya ma agana anni madiya halaka anni sultaniya, sannan a ce khuzuhu fa gulluhu summa jahima sallu. To saboda haka mu kiyaye kowane abu, haka ake fata a samu. Shi yasa zaka ga in an je sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, daga Safa ake farawa kuma a ƙare a Marwa. Za ka ga ɓangaren Safa da ake fara ta dama an yi so huɗu, wannan kuma na Marwa an yi so uku. Hujjatul Islami Gazali ya ce fa'ali ne a ciki cewa yanda damar ta fi hagu, to haka ake fatan kiyama ta tashi mutum zai karɓi takardarsa a hannun dama. Shine wannan. Allah ya samu dace. Saboda haka yana da kyau iyaye a mai da hankali wajen koya wa 'ya'ya cin abinci da hannun dama da yin mu'amala da dama. Allah ji kan hajiya tamu da yaranmu in ta ga suna rubutu da hagu sai ta canja su. Amma yanzu sai na ga rubutu da hagu ya zama ruwan dare. Amma da sai tsalli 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 tsalli, iyaye hanawa suke, ba za a bar yaro ya ci da hagu ba, za a bari ya sabu da yin abubuwa da hagu ba. To yanzu sai a bari babu komai. Da ba ma wai mutane haka ba, wanda ake ganin karuwai ne sun fito sun rabu da uwa da uba sun zo suna tantiranci, su kansu suna kan wannan ka'ida. In wato karo tana yin abincin sayarwa, idan yaro ije saye, in ya miƙa mata hannun hagu sai ta daka masa tsawa, in zai ba ta kuɗi da hagu ko zai karɓa da hagu, ta yi matsawa, bari da dama za ka yi. Amma yanzu ga shi matan auren ne wasu ma ba su damu da abin ba, ɗauka suka yi kama ba komai ba ne. Zuwa ka jahilci da rashin ɗaukan musulunci da muhimmanci ya cutatar da mu yanzu. Duk lokacin da mutum ya sauka daga hanyar Annabi alaihi ya cuci kansa. Amma in aka bi shi to tsira za a yi, kuma abubuwan alheri za a samu gurin Ubangiji subhanahu wataala. Wani hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim shine ya rawaito shi. Amin. Al-khamis an Abi Abdullahi an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu ma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لتسون صفوفكم أو لا يخالفن الله بين وجوهكم متفق عليه. وفي رواية لمسلم Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusawwi sufufana hatta ka annama yusawwi bihal qidaha, hatta idza ra'a anna qad aqalna anhu, summa kharaja yawman faqama hatta kada an yukabbira, fara'a rajulan badiyan sadruhu faqala: ibadallahi, latusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Abdullahi, shine Annu'man ibn Bashir, Annu'man dan Bashir, da Nu'manin da Bashir din da sahabbai ne, radiyallahu anhuma. Qala ice sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, naji manzo Allah mai tsira da wancan Allah yana cewa: la tusawwunna sufufakum, lallai ne ku daidaita sahunku a gurin sallah, a haɗa kafaɗu, a haɗa wato ƙafafuwa, komai ya zama daidai. Ko kuma la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah ya raba kawunanku. Ce ma'anarsa sai Allah ya jefa ƙiyayya tsakanin mutane, sai saɓani ya shiga, sai rashin ƙauna ya shiga. In ana son al'umma ta samu haɗuwa, to a dinga daidaita sahu. Amma ana raba sahu, to kai ne yake rabuwa. Ko kuma sun ce haƙiƙanin abu ne Allah zai canja wujuhu ɗin nan. Za ka ga a fili ana ganin fuskoki ne, amma ma'ana Allah da ya canja fuskokin ba na mutane ba ne. To ita ce matsalar wato rashin daidaita sahu. So da aka daidaita sahu yana daga cikin sunna ta Annabi alaihi salam. Wannan Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Hatta ka annama yusawi bi halqidaha, kai ka ce yana wato yana daidaita harbi ne. Idan mutum zai yi harbi, in yi tsuguna sai ya auna, ya auna. Haka Annabi alaihi salam yake wa sahabbai, ya koma gefe ya kalli sahun, ya duba tabbatar sun yi daidai, ya koma can ya duba ya ga sun yi daidai. Kan lamari sai ya zauna da kansa kamar da yake gwada harbi, ya auna, ya auna, ya auna. To da ya ga an fahimta shi kenan. Sun makaraja yauman, wata rana kuma sai ya fito, faƙama, sai ta da iƙama, hatta ka da an yi kabbira, har sai da ya so ya kabbara, fara'a rajulan, sai ga wani mutum badiyan sadruhu, kirjinsa ya dan fito a tsabani na yan uwansa ya dan fito. Faƙala, sai Annabi alaihi ce: ibadallah, ya ko ku bayin Allah, la tusawwunna sufufakum, lalle ku daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah ya raba kawunan ku, samu rashin fahimtar juna, ku zama a rarrabe kuke, zukatan ku ba ɗaya ba, gaba da ƙiyayya ta shiga tsakaninku. To wannan shi ma yana nuna mana muhimmancin daidaita sahu a sallah, a tsaya daidai wa daida, kuma a ɗauka sunna ake yi ta Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma ba a cewa wani shi ba zai haɗu da wani ba, ba haka ake so ba. Da mai dukiya da marashi, da mai ilimi da ɗalibin ilimi, da basarake da wanda yake talaka, sai a haɗu guri ɗaya a tada sahu, shi kenan a yi sallah. Amma a dinga kyama, wannan ba a so. An ce akwai ranar da Annabi alaihi ya ga wani a sahu ya ɗan gefe haka, ya ƙi haɗuwa da ɗan uwansa. Shi wannan ɗayan talaka ne, ba shi da komai, shi kuma wannan mawadaci ne. Da Annabi alaihi salam ya gani sai ya ce da shi: kai da kake ɗan goggoce masa, kana ƙyashin kai ya ɗosani wadata a gurinka, ko ku tsoro kake za ka shafi talauci a jikinsa? Kaga duk ba ta ina zai fita. Idan ya ce yana ƙyashin kar ya ɗosani arziki gurinsa, aka ga zuciya ba kyau. In ku ya ce yana jin tsoron zai ɗosani talauci a gurinsa, babu tauhidi. Sai ce: ya Rasulullahi, duk abin da na mallaka na bar masa. Annaba sai ce masa, bai ce masa karɓo ba, sai ce: a taƙabalu ha, kai da aka bar maka za ka karɓa? Ce: wallahi ya Rasulullah, ba zan karɓa ba, domin gudun kan na juye na zama irin sada. Shi yanzu ya gyaru, ni kuma an karɓa an dinga jin kyamar talaka, ba zan ba. Kaga yadda mutanen kirki suke, yadda aka gyara tarbiyyarsu suka zama Allah kawai suke nufa. To sai hadisi na shida, asadis, an Abi Musa radiyallahu anhu qala: Ihtaraka baitun bil Madinati ala ahlihi min al-layl, falamma huddisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shanihim qala: inna hadhihi an-nara aduwwun lakum, fa idza nimtum fa adfi'uha ankum. Muttafaqun alayh. Hadisi na shida an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da a gare shi, ya ce ihtaraka baitun bil Madinati, wani gida a Madina yayi gobara, ala ahlihi min al-layl, wato ya ƙone wa mutane, wato masu gidan da daddare. Falamma huddisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sha'anihim qala, yayin da aka ba manzo Allah mai tsira da aminci Allah labarin su, sai ya ce: inna hazihi nara aduwwun lakum, hakika wannan wutar magauciyar ku ce, mukiya ce. Fa iza nimtum, kashe wuta, kar a yadda a kwanta a kwana da ita, za ta iya juya ta zama wani abu. Idan wani abu da ake da shi ne na murfi ko na muzubi ko wani abin ajiya, ya ce sai a dinga rufewa, ba za a bar kwanan ruwa a buɗe ba, kwanan abinci a buɗe ba. Ya ce kai in abin da ya sa aka ce ai haka dan kar ku yi sakaci, ko ɗauki abin da sauƙi, in ya zama jiki ba za ka manta ba. To ita ce sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam wanda aka koya mana wayewa ta rayuwa. Babu wani abu da za mu zama gidadawa mu dinga yi ana ganin bekenmu. Kun ga wajen shan ruwa, ba a yadda ka sha ruwa ba sai ka ga ciki. In ba ga ciki ba za ka iya faɗa cikin garari. Amma mu da yake yanzu mun aje wannan, har gori ake mana a ce wai musulmi masu shan ruwan buta. Ai kaga mun yi kuskure. Musulmi masu shan ruwan buta, mutum zai cika buta da ruwa, in ya lura gama ko sai sa baki ya sha, bai san me a ciki ba, me ya fada a cikin buta bai san da a rufe take. Annabi ya hana wannan alisan, zaka sha ruwa sai ka buɗe ka ga cikinsa me ya a ciki sannan ka sha. Ka ɗau mutum ya ɗau ruwan buta ya sha, in ya zo ya ajiye butarsa ta shayi, akwai ƙofa, shikenan da ruwa a ciki, da ta sai ya sa ta a jikin lantarki kawai sai ya dafa shayinsa kawai ya sha. Kaga duk kuskure ne wannan. Wannan ya taɓa faruwa a wata jiha, ba sai na faɗi sunanta ba, zamanin mulkin Shagari, gidan gaba ɗaya suka mutu saboda butar shayin suka ajiye da ganyen shayin a ciki, da suka tada safe sai suka kunna shayin, yadda suka gaja sun ɗauka na ganyen shayin ne, ashe shanshani ne, irin bai kama da kunama na wanda ya sa ke ji mutum za ga hotonsa ya fito burɗin ɗin a jikin mutum, ashe shi ne suka sha. Kafin dai a zahar duk gidan an musu an kai su kabari an binne su. To kaga ƙin jin maganar Annabi alaihi salam. An ce akwai sahabin da ya taɓa tafiya wani gari, tafiya irin ta cikin sahara mai wahala, sai da ya kai dare ya sauka a garin, ga ƙishirwa, sai suka kawo masa ruwa, ba fitila, aka rasa wanda za a yi ƙyastu, sai ce sai dai in kwana da ƙishirwa, amma ba zan sha ba, in na sha na saba wa Annabi alaihi salam. Sai ya haƙura. Da asuba ta yi gare waya ana zuwa sai aka tada dubu a cikin ruwan, a ce ya mutu. Dubu fa ya mutu, da ya sha shi kenan. To kaga sunna aka ɗora mu a kai, kuma ta kare mu a duniya, ta mai da mu wayayyen mutane. Lokacin da ake wannan duk ƙasashen Turai ba wayayye, ba san komai ba. To saboda haka mai ta ƙoƙari muna kula da abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo mana da shi, wanda shekaran jiya nake magana cewa ina ganin za mu fara ƙoƙarin rubuta ko kuma bin bayani akan tarihin Annabi alaihi salam. Abin da ya ba haka ya kamata a yi ba, amma larura ce, comparative analysis muke so za a dinga yi, da kuma clear cut English. Clear cut English muke so, saboda mutanen ƙasashe musamman Amerika da shugabanninta ba su fahimci musulunci ba, suna wa Annabi alaihi wani hawan ƙawara don ba su san shi ba. To dole a fito musu da shi yanda yake alaihi salam, a dinga abin nan comparative analysis da shugabanninsu, su ga wanda tun da aka haife shi bai taɓa shan giya ba, bai taɓa kwanciya da mace ba sai dai ta aure, bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa cin amana ba, babu haɗama tare da shi, kowa ya san haka. Kuma su ga wanda lokacin da aka zo ƙofar gidansa da takubba ga yawo jini na wuce, zaratan matasa jininsa suke so su zubar, Amma da zai fita bai da fita ba, duk amanar da take hannunsa tasa sai da ya kira sai na Ali radiyallahu anhu ce kwanta a shimfiɗa ta, ka ɗau mayafi na ka rufe, ba abin da zai same ka sai ka tabbatar amana ka danƙa ta hannun masu sai sannan ka biyo ni. To a auna shi da Lenin na Rasha, wanda shi da fashi ya ƙasaitancen fashi da shi ya kafa gwamnatin. Auna shi ka gani, sannan ya kashe mutum ya fi miliyan 100. Kuma daga baki ɗayan abin da ya kafa shekara 79 Soviet Union ta rushe. Amma a auna ka ga Annabi alaihi salamu shi, duba gaskiyarsa, duk abin da aka yi Badar ma da za a je ba mai riga da wando duk gaba ɗayansu. Har ya gama rayuwarsa bai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba alaihi salam. Sannan gidansa a buɗe yake kwana. Amma duk wanda ya zamani da shi gidajensu kowane akwai kyamare masu manya-manyan ƙyaure na ƙarfe baƙi an kakkare, an zuba soja da makamai suna kewaye da gidan, za shi guri ko ganinsa ba shi ko sai fita tafi unguwa shi kaɗai. A auna wannan ka gani mana ya za ka kusan abin da ya kafa har yau yana nan. Rasha da suka zo ka ga alif a hannun mutum ko ba ko ta sai ya fi sama da shekara 10 a kurkuku. Amma yanzu me ya faru? Wancan duk abin da ake shekara 79 ya ruguje, musuluncin ya da, annabin baya duniya ma musuluncin ya sake da a Rasha. Yanzu har musabaka alkur'ani ake a Rasha. To irin sa muke so a dinga fito da mutane cewa Annabi alaihi shi ba tarihi bai yi shi ba, amma duk wanda ka sani shi tarihi ne shi, amma Annabi alaihi shi tarihi. Ka gani? Saboda haka babu wanda ya zo da greatness of the purpose kamar Annabi alaihi salam. Manufar tana da faɗin da ta game rayuwar duniya kaf, ta game da ta lahira. Sannan kuma smallness of the means, abin da ya amfani da shi wajen isar da saƙon bai taka kara ya karya ba. Amma sannan kuma expanded of achievement, nasarar da ya samu ba taɓa samun irinta ba. Kaga yadda musulunci yake yau, waɗannan magaribar da muka yi duk duniya ita aka tun daga nan da je Isra'ila ba a fasa ba, a raba kuɗi ba, a ɗauri. Kuma gashi irin su Bosnia da aka shiga aka yi fata-fata da su, amma musulunci ya sake da so da ba da ƙarfi aka kai ba, da convincing ɗin mutane. Saboda haka wa'yanda nake magana da su, su yanzu sun fahimci me nake nufi. Clear cut English muke so a fito da abubuwa na Annabi alaihi salatu wasallam, a fito da shi ga baki ɗaya, sannan a ɗauko civilization na musulunci. An ce an kama wani shugaba da laifi na war crime, to wannan ƙa'idojin da Annabi ya shimfiɗa da su aka saba. Ko mun kafircin duniya ga shipping da ake yi, ka je China ka ga yadda ake ɗaura kwantenoni ana ta fita da su. Da bai halitta salaf ba, to da yanzu ka ga yadda ƙasashe suke takama da zuba kayayyaki da ɗebo kwantena a shiga a fita nan, wanda yake yi kwantononi sai ga shi mana murgina kai babba ne shi yana samu. Ƙasashen su ne kowa yana yi, shi ya haskaka wa duniya, gashi abin yana tafiya. Sannan ce la tabi ma laisa indaka, kakka sai da abin da baka da shi. Haka ƙije ana tafiya da hannun jari ya zo gaba ɗaya ruguje. To wanda bai san me ake ba, to sai sannan zai gane me ake nufi, waye Annabi alaihi salatu wassalam, mutum zai gane wannan. Wanda shi bai bar mutum ba, hatta ƙarfin ɗa namiji sai da ya tsara, ya gaya maka yadda za a yi, ya gaya maka yadda gado yake yin sama da yadda gado yake ƙasa na ɗabi'a. To da haka aiki ne yanzu, tunda ƙalubalen ya zama daban, to dole kuma a sake fito da shi ta hanyar da za a yi ya zama saƙon ya shiga, an fahimci ma me ake so a yi. Amin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. To as-sabi'u ko lokacin ya cika ko? Eh. To suna ga abar shi aka ko? To sai a tashi nan gaba as-sabi'u na bakwai ko? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai Addu'a wadda ake yi ta ya arhamar rahimina ya rabbal alamina, wadda za a yi miliyan 100, an ci gaba ana yi, saboda haka sai a kula da wannan har mu kammala. Sai kuma ya Wahabu, shi kuma miliyan 17 ake so za a yi, amma salati ba a kirgawa, sai a ci gaba da ya Wahabu ya Wahabu har wannan a yi wannan a yi wannan, kar a yanke, duk biyun a haɗa a dinga yin su gaba ɗaya. Allah ya dace da mu. Sannan a madadin makaranta gaba ɗaya, mun yi wa Malam Audu Garba ta'aziyya, ya game da babban, wato babban jarrabawa ta Ubangiji Subhanahu wata'ala wanda ya jarrabe shi da ita, wanda muke fatan Allah ya girmama ladansa, Allah ya girmama masa ladan, Allah ya girmama ladan, ita kuma Allah ya jikanta, Allah ya bata ladan aure, abin da yake ba wa mata da suke aure Allah ya bata. Mai ɗakinsa ce Allah ya mata rasuwa, wacce take da taimakon Ubangiji Subhanahu ta'ala ta yi abin da a wannan zamanin wato sai dai a dinga buga misali da ita, kuma a dinga fata mata su koyi da ita. Allah ya sa alherin ta bita, Allah ya haɗa ta da Nana Khadija radiyallahu anha, yi mata mazauni a gurin ta radiyallahu anha. Suna ta'aziyya a madadin 'yan makaranta. Allah ya ba da haƙuri, Allah ya rubuta lada, Allah ya girmama lada, Allah ya mata gafara. Askana Allahu fasiha jannatihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.